Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin namu na labaran crypto a yau. A yau Crypto Solutions ta sunduma sundum cikin duniyar crypto kuma ta ɗauko muku wasu muhimman kanan labarai. Da fatan za ku saurare mu har zuwa ƙarshe kuma ku samu wato bayanan da muka kawo muku masu matuƙar amfani. A labaran namu na yau akwai wata babban labari da za mu so ku ji, yana nan gaba, za ku ji mun ce babban labari in muka zo kanta. Da farko dai za mu fara ne da labari da ya shafi Do Kwon, wato wanda ya ƙirƙiri wannan blockchain ɗin na Luna. Kamar da muka sani, ana ta cece kuce cewan shine ya kwashi kuɗin mutane ya yi awon gaba da su. A yayin da ake ciki yanzu, gwamnatin South Korea dai ta ba da samacinsa, bi ma'ana ta ba da dama a kama shi duk inda yake. Wannan dai labarin ne da ya shigo mana da ɗumi, na san mutane da dama suna so su san wai waye wannan Do Kwon ɗin, to gashi nan. Daga nan muka kuma sunduma cikin wata labari na Cointelegraph wanda ta wallafa cewa Ethereum Merge dai fa da ake gani zai zo goben nan dai yana nan tafe, kuma zai taimaka sosai ga abubuwan da suka shafi blockchain technology har da su dApps. Kuma akwai matuƙar fa'ida sosai don za a samu, wato ana ganin za a samu hauhawan farashin abubuwa da suka shafi blockchain na Ethereum da shike zai kawo abin da ake ce ma scalability da kuma rashin amfani da energy sosai. To, kamar da muka sani dai, har yanzu a wannan issue na shi Ethereum wanda shine babban labarin namu na yau dai, a yayin wallafa wannan labaran dai saura kimanin awa 12 kafin a yi wannan merger ta Ethereum wanda zai kawo ci gaba sosai ga blockchain na Ethereum a duniya gaba ɗaya. Duk wani wanda a yau yake hada-hadan crypto a duniya yana nan yana jiran wannan awan su cika saboda a samu wannan merger. Daga nan kuma muka ƙara ɗauko muku wata muhimman labari dai cewan BNB dai a yau dai ta yi haɗaka da ita da Google Cloud saboda ta samu ta wato bunƙasa Web3 da kuma blockchain technology a duniya gaba ɗaya. Wannan babban ci gaba ne da ake samu a duniya yayin da Binance suna kan gaba wajen yin abubuwan da za ta kawo ci gaba ga blockchain technology a duniya. Daga nan muka kuma ɗauko muku wannan labari ta ƙarshe a yau, ita ce wanda wannan wato ƙasa ta South Korea tana da wata wato city kenan da ake ce ma Busan. To, wannan Busan ɗin dai sun yi haɗaka da Huobi Global domin kawo abubuwan da ya shafi blockchain technology ga wannan wato garin nasu na Busan. Da fatan dai kun ji daɗin labarin namu na yau. Kar ku manta ku yi mana subscribe kuma ku yi sharing wannan video ɗin.